الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. ‘Yan uwa, barkanmu da zagayowa wannan kwanaki masu tarin daraja da albarka, wanda suka fi shahara da layalin ashar, wanda da nassin Alkur'ani Ubangiji na gaya mana: wal fajar wa layalin ashar. Allah yana rantsuwa da alfujir yayin bullowar shi, wa layalin asharin, da wasu kwanaki guda 10, wanda akwai hikima cikin rantsuwar Allah da alfijir. Idan aka koma bin ainihin muradin Allah cikin rantsuwarsa, za a gane yana rantsuwa da wannan lokaci ne saboda a wannan lokaci aka samu haihuwar Sayyidul Anami sallallahu alaihi wasallama. Tsadar lokacin ta kai Allah ya rantsuwa da shi. Walayalin ashar, wannan kwanaki guda 10 kuma, saboda tarin darajansu da baiwansu da alkhairinsu a gurin Ubangiji yasa har Allah yake rantsuwa da su, wanda Allah yana gaya mana a cikin Alkur'ani dai: wazkurullaha fi ayyamin ma'lumat, ku ambaci Allah cikin wasu kwanaki ababen sani. Ma'ana waɗannan kwanaki, malamai da yawa sun yi ittifaki akan ana nufin kwanaki 10 farkon Zulhijja ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa cewa babu wasu kwanaki da ake wa Allah aiki mafi soyuwa gare shi a ciki irin wannan kwanakin na farkon Zulhijja. Ma'ana ba kwanakin da Allah yake so bawa ya yawaita aikin alkhairi a cikinsu irin wannan kwanaki, saboda tarin falalarsu da darajansu. Har sahabbai suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama: ya Rasulallahi, har wanda ya yi hajji, a har wanda ya yi jihadi fi sabilillah? Annabi ya ce har shi, sai dai wanda ya fita da dukiyan shi da ran shi duk ya ba da su saboda Allah, kuma bai da komai ba, bai da dukiyan ba, kuma bai da ran ba. To wannan shi ake dan iya kwatantawa da samun daraja da baiwan da take cikin wannan kwanaki, wanda kamar yadda jama'a da yawa suke yin azumi a cikin wannan kwanaki. Na'am, azumi abu ne mai kyau a cikin wannan kwanaki, duk da ba a samu nassi cikakke wanda malamai suka dogara da shi akan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci wannan kwanakin guda 9 ba. Sai dai akwai hadisin sai da Hafsa, Allah ya kara mata yadda, ta rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana azumtar kwana 9 na farkon Zulhijja, sannan yana azumtar Ashura'a, sannan yana azumtar kwana 3 cikin kowane wata. Wannan hadisi ne na sai da Hafsa wanda ya isa dalili akan cewa azumi a wannan kwanakin ya inganta, wanda kuma babu wani hadisi, azumi ai abu ne mai kyau, aiki ne na ibada. Dan bawa ya ce zai azumi, aiki ne na lada, wanda Ubangiji yake faɗa: as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wani ni nake ba da sakamako da shi. Sannan yin wani aikin alkhairi cikin wannan kwanakin shi yafi soyuwa a gurin Allah akan yin shi a waninsu. Wanda tarin falalar wannan kwanakin ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana faɗa, yana cewa duk wanda ya azumci azumin ranar Arfa, azumin ranar Arfa, wanda ya azumce shi, Allah zai gafarta mishi zunuban da suka gabata da zunuban da za su zo na shekara guda. Zunuban da suka gabata shekara guda, zunuban da za su zo shekara guda. Azumin ranar Arfa kawai, wanda shi azumin yana kan waɗanda ba su samu damar aikin haji ba ne. Idan Allah ya hore maka aikin haji, to ba ka yi da yin wannan azumi, kana musawa da wannan wanda ya yi azumin kenan. Azumi wanda ya azumin kuma yana kamar daidaituwa da wanda ya hau Arfa kenan, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan rana ranar sa ce. Yawmu Arfa sunanta yawmul Muhammadi, sunanta ranar Annabi Muhammadu. Ma'ana rana ce wanda duk wanda ya je Annabi ya raka, duk wanda ya je Arfa manzon Allah ya raka. Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, annabi baya waiwaye, amma sai na Abubakar sai ya ga Annabi ya waiga, ya ce: ya Rasulullahi, ya na ga ka waiga? Annabi ya ce: eh, Annabi Yunusa na gani yana tafiya yana tasbihi, ya rako na zai raka na Arfa. Can kuma ga Annabi Musa can akan taguwa da alkyabba a baya.
Akan raƙumi, ga sanda ya riƙe, can kuma ga annabuwa ne, ga annabuwa ne. Wanda Allah ya yi musu kashafi a Arfa za su haɗu da annabawa, sai dai idan ba annabin da baya rako manzon Allah, ba mala'ikan da baya rako annabi Arfa, ba wani aljani musulmi wanda baya rako annabi Arfa, babu wata halitta ta ɓuya da ta zahiri wacce ba ta raka manzon Allah Arfa. Kai sai da ta kai annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ita Arfa, la ilaha la ilaha illallah, a ranan ne ake samun shedan yana zazzaɓi. Duk duniya ba wata rana da shedan yake cuta sai a wannan rana, sabida irin gwalagwalai da falala ta arziki da zai ga Allah yana ruwansu daga sama. Allah ya buɗe ƙofofin rahama, ƙofofin albarka, ƙofofin arziki, ƙofofin yafiya, ƙofofin afuwa. Shedan sai ya shiga damuwa har ya sa shi rashin lafiya dalilin wannan arziki. To da wannan muke kwaɗaitar da al'umma, lallai kar a tsaya sanya. Ubangiji yana son aikin alkhairi cikin wannan kwanaki, kakkare na kuma aikin alkhairi duk kankanta shi. Na farko salatin manzon Allah, ka yawaita salatin annabi. Bayan nan a yawaita sadaka. Sadaka abu ne mai kyau a cikin wannan kwanaki. Bayan nan a yawaita karatun alkur'ani, shi ma zikiri ne na Ubangiji. Bayan nan sada zumunci, bayan nan tahmidat wa takbirat wa tahlilat. Waɗannan abubuwa ne masu gwaɓin lada cikin wannan lokaci, kamar yadda Ubangiji din ya faɗa, wa zkurullaha fi ayyamin ma'lumat. Ku ambaci Allah cikin waɗannan kwanaki, su ne waɗannan kwanaki guda 10 na awailu Zulhijja. Waɗannan su ne kamar yadda ya fi shahara. Ina wa al'ummar musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatan alkhairi. Sannan ina ƙara tunasar da ku masu buƙata, duk wani abu da ka nema cikin wannan kwanaki kana cikin mustajaba. Masu neman aure su roƙa Allah ya ba su, masu neman jari su roƙa Allah ya ba su, masu neman gida su roƙa Allah ya ba su, masu neman zaman lafiya su roƙa Allah ya ba su, masu neman annabi Muhammad za mu roƙa kuma Allah zai ba mu insha Allah. Ina fatan kowa a cikin neman shi akwai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan alkhairi, ina fatan Allah Ubangiji ya kai mu wannan lokaci lafiya kuma ya samu riski wannan rana lafiya. Wannan ranakun mafi tsada a cikin su kwana biyu ne. Kwana 8 din suna da daraja, amma darajar su bata kai kwana biyun nan ba. Wacce da wacce? Yawmu Arfa da yawmun nahari, ranar Arfa da ranar sallah. Ita ranar sallah ba a azumta ta, saboda annabi ya ce ba a azumta ranar sallah, amma ranar sallah falalatta da alkhairinta tana daga cikin darare mafiya daraja a duniya wanda babu kamar su. Allah ya sadar da mu, Ubangiji Allah ya ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi cikin wannan lokuta, Allah ya ba mu ikon kauracewa sabo cikin wannan lokuta har ma lokutan da ba su ba. Wa sallallahu ala afdal khalqillahi Muhammad wa ala alihi haqqa qadri al azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La uzra illa uzra Muhammad rasulillah. Da wannan nake amfani da wannan dama ina ƙara tunatar da yan uwa wannan shahararren katafaren maulidin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga wannan lokacin fa bai wuce saura kwana 20 ba daidai, insha Allahu za mu zo mu zauna 24 hours mu ta ambatan manzon Allah, wanda zai zama aikinmu na farko na farkon shekara kamar yadda yake kasantuwa kowace shekara insha Allah, wanda ake masa take da 7 to 7. Ana fara shi 7 na safiyar wannan rana ta Muharram, 1 ga watan Muharram zuwa 7 na washe garin wannan rana. Allah Ubangiji ya nuna mana ya kuma sa da mu za a yi alfarma sayyidina sallallahu alaihi. La uzra sallallahu alaihi.